State-of-the-art facilities, a window to see, and department for thee. From medical laboratory to nursing with care, hematology, GOPC, and pediatrics to share, trauma and emergency unit, surgical wards too, delivery rooms for a new life, a miracle anew. Senator Wamakko's vision, a gift to the land. A university and hospital go hand in hand. At Northwest University, knowledge knows no bound. LLB Law, MBBS Medicine and more grounds, Nursing Science, Public Health, Medical Lab Science too. Environmental health, pharmacology, and mass communication shine through. Information and media studies, public relations as well. A world of knowledge awaits. Come and dwell. Join Northwest University, where excellence is a key, and let your dreams take flight, wild and free.
Jagoran matasan daular Usmaniya, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto.
Da shigarsa ofis, mai girma gwamna ya samar da manyan ayyuka a faɗin jihar Sokoto.
Sannan a cikin zagayen godiya da mai girma gwamnan jihar Sokoto yi, Alhaji Ahmad Aliyu ya yi wa ƙauyukan jihar Sokoto da kewaye alkawarin zai shimfiɗa musu tituna da kuma sanya musu wutar sola ga baki ɗaya.
His Excellency Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto ya gyara makarantu da kuma asibitoci tare da basu magani kyauta domin inganta rayuwar al'ummar Sokoto.
Gwani yabansa ai ya zama dole, gwamnan abin koyi, duba da yadda ya zama zakaran gwajin dafi kuma ya kere tsara a cikin ɗan uwansa.
Tabbas Ahmadu Baba Alu ya zo da gyara, ya mai da jihar Sokoto sabuwa har ta zama abin kwatance ga maƙotan jihar.
Aikin gadoji da tsohuwar gwamnati ta fara ta bari, to mai girma gwamna Ahmad Aliyu ya ƙarasa.
Mai girma gwamna bai tsaya iya nan ba, ya kawo ƙananan motoci na zamani wanda zai sauƙaƙa wa iyayenmu mata zirga-zirga a faɗin jihar Sokoto.
Manoma na ta san barka domin su ma sun rabauta da kayan noma na zamani. Kamar su iri, magungunan feshi, injin ban ruwa da kuma takin zamani.
Ya bayar da albashi ga limamai da na'ibai a kowanne wata a birnin jihar Sokoto, birni da karkara, domin inganta larurar addinin Musulunci.
Sannan ya ware kuɗaɗe kimanin naira 500,000 ga manyan masallatan Juma'a domin kula da su a kowanne wata a jihar Sokoto.
Sannan mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ba da shinkafa cikin sauƙi a kan naira 38,700 da naira 50 a maimakon naira 78,700 da naira 50.
Sannan ya samar da babura da adaidaita sahu ga duka matasan Sokoto domin rage yawan zaman banza a gun matasan Sokoto.
Bai tsaya iya nan ba, ya saka shinge a manya-manyan titunan jihar Sokoto domin kiyaye haɗura akan hanyoyin duka domin al'ummar jihar Sokoto su amfana.
Kasancewarsa ɗan gwagwarmaya, ya gyara karkara da birane a jihar sun zama abin kwatance
da maƙotan jihar Sokoto.
Ya samar da community guard tare da basu
manyan motoci ƙirar Hilux da babura manya
don tabbatar da tsaro a jihar Sokoto.
Hakan ya sa ayyukan raya al'umma bai zama sabo a gare shi ba lokacin da ya zama.
Ma'aikatansa kullum cikin yabonsa suke domin ya ba su dama su yi aiki ba tare da takura ba ko kuma sa ido.
Ya dawo da tallafin 10,000 daga 7,000 ga masu lalura birni da ƙauye. Sannan ya dawo da ciyarwa a watan Ramadana a duk faɗin jihar Sokoto.
Yanzu jihar Sokoto ta zama
abin sha'awa ga dukkan al'ummar Najeriya.
Ahmad Aliyu 4 plus 4 su biyu insha Allah.
Ahmad Aliyu sau biyu ne da izinin Allah.
Alhaji Ahmad Aliyu insha Allah.
two times
Ahmad Ali zama daram.
Ahmad Ali 4 plus 4 insha Allah.
Ahmad Ali 4 so 4 in Allah yadda ta zarce.
Ahmad Ali two times.
Insha Allah.
Ahmad Ali sau biyu ne insha Allah.
Gwamna mai ƙwarin gwiwa, yanayin ka ba na rago ba.
Alhamdulillah.
A kwana tashi Allah ya kawo mu ranar farin ciki, ranar sallar layya, ranar nuna soyayya ga masoya. A sabili da haka ne ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka ta Najeriya, Barista Bello Muhammad Goronyo, ke taya jajirtaccen gwamna, gwamnan matasa, gwamnan talakawa, gwamnan aiki, Ahmadu Baba Alu, tare da mataimakin gwamna, Injiniya Idris Muhammad Gobir, da bakaki uban gayya, jagoran siyasar Najeriya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, haɗi da Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar, da ilahirin 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya murnar wannan ranar ta sallar layya. Sakkwatawa sai san barka da samun Ahmadu Baba Alu a matsayin gwamnan jihar Sokoto. A cikin shekara 2 ya shayar da Sakkwatawa romar demokuraɗiyya. Sakkwatawa, abin da ya rage mana shine biyan bashi. A shekara ta 2027 mu malalowa Ahmadu Baba Alu ƙuri'un domin sake ɗare karagar mulki. Allah ya dafa muku ya ƙare muku jagora. Wannan saƙon barka da sallah ne daga ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka, Barista Bello Muhammad Goronyo.
Sokoto mu kai ne ra'ayi.
Sokoto mu kai ne ra'ayi.
Masu ɗumin izukan su su yi.
Masu hayagagar su su yi.
State. Health correspondent Aisha Abdullahi Aminu reports that during the event, the state deputy governor reaffirmed the state government commitment to eradicating polio in Sokoto State. Her report.
Governor Ahmad Aliyu, represented by his deputy Idris Muhammad Gobir, described polio as a deadly disease that can cause paralysis and urged parents, caregivers, and community leaders to intensify awareness efforts for a successful campaign. He added that each vaccinated child across the 244 wards in the 23 local government areas of the state would receive incentives such as noodles and sweets.
Today, we are formally flagging off the next round of the outbreak response, OBR, campaign expected to commence this Saturday, June 14, 2025. This campaign will be implemented through a comprehensive strategy, including house-to-house visit, special transmit team stations at school, mosques, churches, market, and playgrounds, as well as fixed posts in health facilities and other designated locations.
In his keynote address, Commissioner for Health Dr. Faruk Umar Abubakar said the state has implemented several health policies aimed at improving healthcare delivery. He assured that the Ministry of Health is committed to ensuring positive outcomes in healthcare services across the state.
Our partners that have been working together are now working assiduously in order to ensure this polio is completely removed and eradicated within our society.
Stakeholders at the event, the Sultan, represented by the district head of Bodinga, Alhaji Bello Abdurrauf, UNICEF, WHO and the Bill Gates Foundation pledged continued support for the polio eradication campaign.
Leverage the capacity of CSO to enhance advocacy, communication, social mobilization.
For not only polio, but routine immunizations, other vaccine preventable diseases, agriculture, to support Nigeria.
Deputy Governor Gobir personally administered the oral polio vaccine to mark the commencement of the second round of the campaign. The flag-off event was attended by government officials, political leaders, health workers, and representatives from UNICEF, WHO, and the Gates Foundation, among others. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
The committee set up by Governor Ahmad Aliyu Sokoto to ensure the safeguard of public infrastructure has embarked on a tour to repair and replace damaged barricade wires installed in the middle of roads in Sokoto Metropolis. Abubakar Tauba has the details.
The committee has inspected several streets in the state where wires are damaged and has begun the process of repairing and replacing all affected barricade wires. Additionally, the committee will replace non-functional solar streets and will fix or replace those that are faulty. Speaking to the press, the committee chairman, Alhaji Malami Ahmad, expressed gratitude to the governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu, For entrusting the committee with this important responsibility. He prayed that God will continue to guide and governor in all his endeavors. He prayed that God would continue to guide the governor in all his endeavors. In conversation with the residents in the state who benefit from the streetlight, they expressed their appreciation for the significant work being undertaken by the Sokoto State government. Some residents praised the effectiveness of the government's effort, stating that the electricity provided has greatly illuminated the town and enhanced security in the neighborhoods. Abubakar Toba, reporting for Alu TV News.
On the sport update, our correspondent Ibrahim Wada has the details of the secondary school sporting activities. His report.
As organized by Amazing Fame Concept under the leadership of Comrade Ola Matthew. What a game!
It was a day of passion, talent and triumph as Royal Comprehensive School claimed victory in the 2025 Sokoto Kids Cup tournament. The highly anticipated final, held at the Eshehu Sport Arena, drawn excitement from across the state. Under the bright Sokoto sun, the Eshehu Sport Arena rolled to life as Royal Comprehensive School and Global Kids Academy battled for glory. After a tense and thrilling match, it was Royal Comprehensive School that emerged victorious with a narrow 1-0 win, earning their title of 2025 Sokoto Kids Cup champions. Organized by the Amazing Fame Concept, the tournament has become the key fixtures in the calendar, promoting youth football and development across Sokoto for several years. Olua Mighty, the managing director of the Amazing Fame Concept, said they organized the tournament to encourage football development at the grassroots level and gave the young kids a platform to shine. He said they are proud of every school that participated. He also acknowledged the efforts of the grassroots football chairman Abdullahi Shehu for his endless efforts in promoting grassroots football in the state. The grand final was graced by dignitaries including Rashida Muhammad, chairperson of the Nigerian Bar Association Sokoto chapter. She was overwhelmed by the performance of the young, talented kids. She said the talent witness is simply understanding. This platform is not just about sport, it's about hope, opportunity, and nurturing future stars. Blue Crescent took third place, while Global Kids Academy finished second runner-up. Medals, trophies, and cash prize were presented to all top performers, rewarding not just victory but effort and teamwork. For the young stars on the pitch, they said this was more than just a game. It was a dream realized as the crown cheers and the champions lift their trophy. One thing is clear, the future of football in Sokoto looks brighter than ever. Congratulations to Royal Comprehensive School and all the young players who took part. A big salute as well to the organizers for fostering young development through sport. For Sport Update, Ibrahim Wada, Alu TV News.
And Royal Comprehensive has emerged.
And that has been the news on behalf of the news editor Bashir Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi. Say stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku fassarar labaran Alu TV. Yau muna Juma'a 13 ga watan Yulin shekara ta 2025, wanda ya daidai da 17 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aisha Abdullahi Aminu ɗauke da fassarar labaran.
Gwamnatin Jihar Sokoto a ƙarƙashin Ma'aikatar Lafiya tare da haɗin gwiwar Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, tare da sauran abokan ci gaba, ta ƙaddamar da zagaye na biyu na rigakafin cutar shan inna a ranar 13 ga watan Yuni shekara ta 2025 a ƙaramar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto. Wakiliyarmu ta ruwaito mana cewa a yayin bikin, mataimakin gwamnan jihar ya sake jaddada ƙudurin gwamnati na kawar da cutar shan inna daga jihar baki ɗaya. Ga rahoton nata. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda mataimakinsa Idris Muhammad Gobir ya wakilta, ya bayyana cutar shan inna a matsayin mummunar cutar da ke shanye jiki, yana mai jan hankalin iyaye, masu kula da yara da shugabannin al'umma da su ƙara himma wajen wayar da kai don samun nasarar wannan yaƙin.
Muna kira ga kowane wanda adda hannu da shuni daga cikin wani al'amari, tun daga uwaye da shugabanni, su tabbatar da an yi ma wa'annan yara wannan allura, saboda shi zai sa ka taimake su. Idan ba a yi wannan allura ba, wannan ciwo na polio wanda yake da ƙwayoyin shi yana iya ba wanda bai da shi.
Ya ƙara da cewa kowane yaro da aka yi wa rigakafin cutar a cikin gundumomi 244 da ke cikin ƙananan hukumomi 23 na jihar za a ba su kyautar taliya da alawa bayan karɓar rigakafin. A jawabinsa na musamman, Kwamishinan Lafiya Dr. Faruk Umar Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta kafa manufofi da dama domin inganta harkar kiwon lafiya. Ya tabbatar da cewa ma'aikatan lafiya za su ci gaba da himmatuwa don ganin an samu sakamako mai kyau a fannin kiwon lafiya a faɗin jihar. Masu ruwa da tsaki da suka halarci taron da suka haɗa da wakilin Sarkin Musulmi, Uban ƙasar Bodinga Alhaji Bello Abdulrauf, wakilan UNICEF, WHO da Gidauniyar Bill Gates sun sha alwashin ci gaba da bayar da goyon baya wajen kawar da cutar shan inna a jihar.
Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce in sanar da ku cewa zai ci gaba da ba da goyon baya kamar yadda aka saba domin tabbatar da cewa an samu nasarar gudanar da wannan aiki tare da haɗin kan dukkan uwaye na wannan jiha ta Sokoto.
Mataimakin Gwamna Gobir ya fara gabatar da rigakafin shan inna ta baki domin ƙaddamar da zagaye na biyu na yaƙi da cutar. An gudanar da bikin ƙaddamarwar tare da jami'an gwamnati, 'yan siyasa, ma'aikatan lafiya da wakilai daga UNICEF, WHO da Gidauniyar Gates da dai sauransu. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV. Kwamitin da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya kafa domin tabbatar da kare kayan more rayuwa na al'umma ya fara rangadin gyara da canza wayoyin da aka sanya a tsakiyar tituna a birnin jihar da suka lalace. Wakilinmu Abubakar Tauba na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Kwamitin da ya ziyarci tituna da dama da ke ƙwaryar birnin jihar nan, inda tuni ya fara gyaran wayoyin da suka lalace, inda kuma ya sake su da wasu wayoyi masu kyau. Har ila yau, kwamitin ya bayyana cewa zai sake fitilun nan masu aiki da hasken rana waɗanda suka lalace da wasu masu inganci, domin dai kawo haske ga al'umma, musamman ma masu zirga-zirga a kan titin. Yayin da yake jawabi da manema labarai, shugaban kwamitin Alhaji Malami Ahmad ya bayyana jin daɗinsa matuƙa a kan yadda Gwamna Ahmad Aliyu ya sahale ma kwamitin yin wannan aiki, musamman ma a lokacin da al'umma ke buƙatar sa. Kazalika ya yi godiya ga Allah, ya kuma roƙi Ubangiji wa Ta'ala da ya ƙara samar da nasara a cikin shugabancin Gwamna Ahmad Aliyu.
Mun zagaya mun ga duka wuraren, kuma mun fara aiki da danganan na ganin mun gyara wuraren.
Kada ko akwai wani mataki da kuka ɗauka ga irin mutanen da ke tahowa suna buga waɗannan abubuwan da gangan ko kuma su kuskure?
Eh to, alhamdulillah, abubuwa sun ɗan kasu kashi kashi. Wani za mu gani kai tsaye a gaya muna ko mu kama wanda suka yi. Wani kuma mafi akasari da daddare ne. Sannan wani kuma ya danganta daga yanzu lokacin da muke yanzu, lokacin damina, ana samun issue na hadari wanda ba lalle ka fencing ba, kila za a ga har tun na ce ƙararren gwamnati wanda ya shi hadda hitilun nan na masu hasken rana. To kamar yanzu wayannan da muka gani, in kun ga lura da wasu wurare da muka gani Akwai haɗarin mota. Wannan haɗarin mota da ya auku, Allah ya sa mun harga, mun ji labari ko muka harga. Motar tana nan wajen ɗan marshal aje. Wasu wurare kuma akwai inda muka samu issue na shanu da daddare ne. Shi ma dai alhamdulillah, kila kun ga inda muka riga aka gyara. Wasu wurare kuma wannan mu san ko su ne ba, mun dawo muna mun lura da wurin ko muna kan gyara wuraren.
Yayin zantawa da waɗanda suka amfana da aikin, musamman ma mazauna yankunan, sun gode ma Allah akan irin ɗimbin ayyukan da Gwamna Aliyu ke yi a halin yanzu, musamman ma sama musu hasken lantarki a kan tituna, abin da suka bayyana yakan ƙawata gari ya kuma kawo tsaro a cikin mutane.
Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske ga wanga kwamiti. Gaskiya muna gode ma state government aikin gara an kai da yanzu ga ya ko da daddare nan ba mu da matsala, masu gadin mu ba su da matsala, suna haskaka ko ina. Kuma ga irin gittawar da mutane ka yi ana kullum sai an buge yara ko wasu awaki ko wasu tumaki haka, amma yanzu duk babu wannan gaskiya.
Gaskiya tana da muhimmanci ƙwarai gare mu kuma ga kasuwancin mu, dan titi ya haskaka, kuma duk kasuwancin da kaka yi ko ma da daddare ko ma musamman da daddare kana gani, ba sai ka yi amfani da hitila ba da yanayin kasuwancin kaka tahowa, kuma babu wanda zai tahowa kamar ya cuta ma.
Abubakar Toba, labarun Alu TV.
A ɓangaren wasanni, ga wakilinmu Ibrahim Wada ɗauke da rahoto dangane da wasannin da suka gudana a makarantun sakandare da aka gabatar. Ga rahoton nasa.
As organized by Amazing Film Concept under the leadership of Comrade Ola Matthew. What a game!
Gasar, wacce ita ce ta ƙarshe da aka daɗe ana jira, kuma an gudanar da wasan ne a filin wasa na A. Shehu, wasar da ta jawo hankalin mutane daga sassa daban-daban na faɗin jiha. Duk da cewa akwai hasken rana mai zafi na Sokoto, amma a filin wasa na A. Shehu ya kaure da ihun murna yayin da Royal Comprehensive School da Global Kids Academy ke fafatawa domin ɗaukar kofin. Bayan wasa mai sarƙaƙiya da ke cike da ƙwarewa, Royal Comprehensive School ta samu nasara da ci 1-0, wanda hakan ya ba su damar lashe gasar kofin yara na shekara ta 2025 a Sokoto. An shirya gasar ne a hannun kamfanin Amazing Film Concept, wanda ya zama wani muhimmin ɓangare na kalanda a jihar nan. Ya taimaka wajen bunƙasa wasannin ƙwallon ƙafa da ci gaban matasa a jihar Sokoto tun shekara da dama da suka shuɗe. Oluwa Maitu, daraktan gudanarwa na kamfanin Amazing Film Concept, waɗanda su suka shirya gasar, sun shirya wannan gasar ne domin ƙarfafa bunƙasa ƙwallon ƙafa tun daga tushe da kuma baiwa yara dandamalin da za su haskaka. Ya ƙara da cewa suna alfahari da kowace makaranta da ta halarta. Ya kuma yaba da ƙoƙarin shugaban ƙwallon ƙafa na matasa a jihar Sokoto, Abdullahi Shehu, saboda irin gagarumin ƙoƙarinsa wajen bunƙasa ƙwallon ƙafa tun a matakin ƙasa a jihar nan. Babban bikin ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da Rashida Muhammad, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA reshen jihar Sokoto, inda ta bayyana farin cikinta kan bajintar da yaran suka nuna. Makarantar Blue Crescent ne ta zo ta uku, yayin da Global Kids Academy ta tafi da matsayi na biyu. An dai baiwa waɗanda suka yi fice lambar yabo, kofuna da kuma kuɗaɗe domin ƙarfafa musu gwiwa. Yayin da jama'a ke murna da ihu, su kuma zakarun ke ɗaga kofinsu. Wannan ya nuna kyakkyawar makomar ƙwallon ƙafa a jihar Sokoto fiye da yadda aka fito. Ibrahim Wada, labarun wasanni.
And Royal Comprehensive has emerged.
Duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a madadin editan labaran, wato Bashar Abubakar, sai kuma 'yan uwa abokan aiki. Ni Aisha Abdullahi Aminu da na fassara na kuma karanta nake muku fatan alkhairi, mu kwana lafiya.
Democracy Day Tribute to Senator Aliyu M. Wamakko by Jalaluddin Aliyu.
Today we rise, our voices free, to celebrate our young democracy. A land once hushed now speaks with pride, with men of honor as our guide. Among the names that history knows, one stands tall where true grace flows, Aliyu Wamakko, servant bold, a heart of fire, a soul of gold. You stood when silence filled the air, you led with wisdom strong and fair. For Sokoto's sons and daughters true, you fought for light and justice too. Your words inspire, your works remain, in every school, in every grain. From road to health, from youth to peace, your legacy shall never cease. O Wamakko, our beacon bright, you champion truth, you guard the right. As Nigeria climbs her destined way, we thank you loud this Democracy Day. So here's to freedom, firm and wide.